الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. الحديث العشرون. Yau kuma za mu tashi kan hadisi na 20 daidai cikin wannan littafi mai albarka, 40 hadith. Malaci an Abi Mas'udin Uqbata bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Mas'ud. Wane ne Abu Mas'ud? Uqba ibn Amr al-Ansari, mutumin Madina, al-Badri, kuma ya halarci yaƙin Badar. Lakabi ne mai girma a cikin sahabbai, lakabi ne mai girma a cikin mala'iku a cewa mutum ya halarci yaƙin Badar, saboda sahabban da suka je yaƙin Badar ba sa daidai da waɗanda ba su samu daman wannan halarta ba ta fuskar falala. An gane ko? Saboda annabi ce la'alla Allah tala ala ahli badrin fa qala fa'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Mai yiwa Allah ya kallaci waɗanda suka je yaƙin Badar ya ce kai daga yau ku yi duk abin da kuka ga dama, na riga na gafarta muku. Shi yasa mala'ika Jibril ke cewa irin yadda ku sahabbai kuke ƙirga wanda ya je yaƙin Badar a matsayin yana cikin zababbun sahabban annabi, to haka mu ma mala'iku waɗanda aka turo filin Badar suna cikin zababbun mala'iku. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce inna mimma adraka nasu, yana daga abin da mutane suka riska min kalamin nubuwatil ula, daga cikin zance na annabta tun farko, wanda dama annabawa sun sha maimaita shi, ba wani annabi da ya zo face sai da ya maimaita wannan maganar har ya zuwa lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai annabawan suke cewa? Sukan ce idza lam tastahi, idan har ka zanto baka jin kunya, fasna ma ita, to ka aikata abin da duk ka so. To wannan hadisi abin da yake nuna, kamar da malamai suke nuna, waɗansu malamai suke cewa, suka ce wannan hadisi kamar razanarwa yake yi, ba wai umarni yake ka zama mara kunya ba. A in dai ka zanto halin ka shine rashin jin kunya, je ka aikata zuwa abin da kaga dama, Ubangiji zai maka sakamako. Umarni ne amma ma'anarsa razanarwa, kamar yadda Allah yake cewa i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Ku je ku aikata duk abin da kuka so, ai Allah ya san abin da kuke aikatawa. Wannan sai zanto razanarwa ne Ubangiji ta'ala yake yi. An gane ko? Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, banda Imam Bukhari haka Imam Malik ibn Anas ya rawaito shi a cikin Muwatta. Imam Malik da ya tashi rawaito wannan hadisin sai ya hada su babi ɗaya da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mu taron annabawa an umarce mu da jinkirin sahur, kada mu yi sahur sai ƙarshen dare. Na farko kenan, an umarce mu da gaggauta buɗe baki, da zaran rana ta faɗi kar mu tsaya wani abu mu buɗe baki. Na uku, an umarce mu da ɗora hannun dama akan na hagu. Sai ya kawo wannan hadisi tare da wannan inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Menene dangantakar wancan hadisin da wannan ballantana a hada su a babi guda? Ina masu malikiya? Ba duk ba malikiya ba ne. Me dangantakar wannan hadisin da wannan? Me yasa maliki, me ya fiqhun da ke ƙarƙashin hada waɗannan hadisai a babi guda? Wancan yana magana kan wani abu, wannan yana magana kan wani abu. To shine aka ce dangantakar da ta sa Malik ibn Anas ya hada su a babi guda ko wuri guda, saboda kowane ɗaya daga cikin waɗannan abin da wannan hadisin ke ɗauke da shi da abin da wancan ke ɗauke da shi wani abu ne da dukkan taron annabawa sun yi ijma'i akai, ba wanda ya saba. Duk taron annabawa haka suke gaggauta sahur, jinkirin buɗe baki, Dora hannun dama akan na hagu a cikin sallah. Duk annabawa ba wanda ya saba. Duk taron annabawa kuma sun faɗi wannan kalmar, idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Ba annabin da ya saba akan wannan. Ina fatan kun fahimci matsalan da kyau. To wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da ke nuna falalar wato jin kunya. To sai malamai ke cewa ita kunya iri biyu ce. Akwai abin da yake wato sifa ce jibilliya, yani matbu'un alaiha al-insan. A ɗabi'ance wani za a haife shi dama mai jin kunya ne shi. To wannan baiwa ce daga Allah ta'ala idan ka zanto mai jin kunyar aikata dukkan wani abin da bai dace ba, a ɗabi'ance haka kake ko da ba a yi maka wa'azi ba. Na biyu kuma akwai kunya wanda yake muktasabun, mutum yunkuri yake samu da baya da ita yanzu yake ƙoƙarin ya koya. To wannan ta fi waccan lada, saboda ba ɗabi'ar ka ba ne jin kunya, amma sai ka samu hadisai sun faɗakar da kai akan ka zama mai jin kunya, sai kai yunkurin zama mai jin kunya din da ƙarfi da yaji, yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, har abin ya zanto ka saba wa jikinka, ka saba wa kanka jin kunya. To wannan falla ce mai girman gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi yana wa dan uwansa wa'azi akan kai wani kafe jin kunya, sai ce da'ahu, ƙyale shi, ai kunya alkhairi ce. A wata riwaya, wani hadisi kuma daban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wato alhaya'u la ya'ti illa bi khair, ita kunya ba ta kawo komai sai alkhairi. A inda kunya kawai take zama abin zargi, ka jahilci wani abu na wajibi da shari'a ta dora ma, amma kunya ta hana ka tambaya. A nan ba yadda ka zama mai jin kunya ba a babin tambaya. A babin addini kana son ka tambayi hukunci, to babu jin kunya. In har akwai wato kai kana ganin ba za ka iya tambaya ba, sa wani ya tambayan maka dan ka kore abin nan din. Idan ba za ka iya sa wani ba, rubuta ka tambaya din in baka so ka fito fili a ganka. Dole dai ka san yadda za ka yi kai tambayar addini. Abin da yasa muka ce in kai kana ganin kunya za ta hana ka tambaya, abin ya shafe ka, ka sa wani, saboda hadisin Ali bin Abi Talib. Hadisin Ali bin Abi Talib yana yawan yin mazi, dan abu kaɗan zai faru sai mazi ya fita daga jikinsa, sai yake so ya tambaya annabi hukuncinsa. To amma kuma akwai sarakuntaka tsakaninsa da annabi dan yana auren Fatima. Sai yayi me? Sai ya sa Miqdad ibn al-Aswad ya ce tambaye annabi me hukuncin mutumin da yake yawan yin mazi. Shi kuma ya koma gefe, aka ba da fatawa, shikenan ya ji. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Al-hadith al-wahid wal 20. Yanzu kuma za mu shiga hadisi na 21. An Abi Amr wa qila Abi Amra Sufyan bin Abdullah radiyallahu anhu qala: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Amr, wa qila Abi Amrata, wato an yi saɓani dangane da alkuniyarsa, waɗansu suke ce masa Abu Amr, waɗansu ce masa Abu Amra, wato bita ta'anis. Shi wannan Abu Amr sunansa dai shine Sufyan ibn Abdullah radiyallahu anhu, ya ce na faɗa nace ya Rasulullah, ya manzan Allah, qul li fil islam qawlan, faɗa min wata magana a cikin addinin musulunci, a cikin shari'ar musulunci, la as'alu anhu ahadan ghairak, maganar da ba zan sake tambayar waninka ba game da ita. A faɗa min wata, a bani wata magana guda ɗaya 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 wadda zan riƙe ta a cikin musulunci, daga yau karin sake tambayar kowa. Qala, sai annabi ce: qul amantu billahi thumma istaqim. Ka yi imani da Allah sannan kuma ka daidaitu. Ka ce na yi imani da Allah, thumma istaqim, sannan kuma ka daidaitu. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya ruwaito shi. Imani da Allah kuma bayaninsa ya riga ya gabata a baya. Lokacin da duk aka faɗi imani, mun san yana da rukunai guda shida wanda muka yi bayanin su a cikin wato hadisi na biyu a jerin hadisan wannan littafin mai albarka. Sannan kuma da sauran abubuwan da imani baya cika sai da su, duk yana cikin amantu billahi. Yace thumma istaqim, sannan kuma kai istiqama. Istiqama kuma shine daidaituwa akan tafarki madaidaici. Kada ka kara, kar ka rage kan abin da shari'a ta dora maka.
Ka nisanci dangogin ababen da aka haramta maka, ka yi ƙoƙarin neman halal a cikin dukkanin al'amuran da za ka yi. Wannan shine istiqama. Duk mutumin da ya dace da waɗannan ababe guda biyu, ga imani ga istiqama, to shikenan sai aljanna. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Saboda haka duk wanda ya imani yayi istiqama to ya riga ya sami wato shiriya. Shi yasa annabi da kansa aka umarce shi da yin istiqama. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Fastaqim kama umirta wala tattabi' ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala hada falazalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi' ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitabin wa umirtu li a'dila bainakum zuwa ƙarshen aya. A taƙaice dai imani da istiqama wannan shine abin da ke sa mutum ya dace da daidai. Imani shine yin imani da Allah bisa garkunan da muka ambata. Istiqama kuwa shine tsayawa akan tafarki madaidaici. Karka kara abin da aka dora maka na wajibi, kar ka rage, kar ka kusanci inda haram take, kai ƙoƙarin ne santar ta, sannan kuma kar ka yi sakaci da wajibin da aka dora maka. Wannan shine istiqama. الحديث الثاني والعشرون، حديثنا 22، عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال نعم. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Abdullahi, shine Jabir dan Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhuma. Da Jabir da mahaifinsa dukkaninsu su biyun wato sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir ya ce anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, fa qala, ya ce da shi ara'aita. Wannan jimla baka bin ɗaiɗaikun kalmominta, sai dai ka ɗauki ma'anarta dunkulalliya. Ara'aita bi ma'ana akhbirni, ba ni labari. Idza sallaitul maktubat, idan na sallaci salloli na wajibi. Al maktubat daidai da kace al mafrudat, kamar yadda muka faɗa jiya, lafazin kataba ko kutiba, lafazin farada ko furida, duk ana amfani da shi dan me? Dan wajabtar da abu. Idza sallaitul maktubat, in na sallaci sallolin da suke na wajibi guda biyar ɗin nan ayini, wa sumtu Ramadan, na azunci watan Ramadan, wa ahlaltu halala, na halatta halal, wa haramtu harama, na kuma haramta haram, wa lam azid ala zalika shay'a, ban dora komai akan haka ba, a adkhulul janna, shin kuwa zan shiga aljanna? Qala na'am. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, zaka shiga aljanna. Abinda wannan hadisi ke nunawa, inda mutum zai tsaya akan wajibi kadai ba tare da yayi mustahabbi ba ko ɗaya a rayuwarsa, ya sauke dukkan wajiban da ake buƙata, zai samu shiga aljanna. Abinda wannan hadisi ke nunawa kenan. Dan abin da ya zana, ya zana azumi, ya kuma zana mai sallah. Yace idan na sallaci waɗannan ababu, idan ne waɗannan ababen da na ambata, shikenan ban ƙara komai akan wannan ba, zan shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka shiga aljanna. Akwai hadisin da yafi wannan fito da abubuwa fili da ke cikin Sahih Bukhari. Bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban. Ɗaya daga cikin su akwai da ya kawo shi a Kitabus Sawm, da wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanshi ko hula babu, kansa da ƙura, wanda ke nuna daga wata karkara yake. Ya zo ya ce, me Allah ya wajabta min na sallah? Annabi ya ce salloli guda biyar, sai dai in ka ga dama ka yi taɗawu'i. Ya ce me ya wajabta min na zakka? Ya ce kaza kaza, sai in ka ga dama ka yi taɗawu'i. Me ya wajabta min na azumi? Ya ce Ramadan, sai dai in ka ga dama ka yi taɗawu'i. Annabi ya bashi labarin shari'o'in musulunci, ya koyar da shi, ya sanar da shi. Da wannan Annabi ya gama wannan bayani, sai wannan balarabe ya ce to na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Ma'ana daga wannan wajiban al'amuran da ka faɗa mun, lalle ba zan rage komai a cikin su ba, amma ba zan yi nafila ba ko ɗaya. Ya tashi ya fita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha in sadaka. A wata riwayan dakhala aljannata in sadaka. Yace in dai daga ce ke to ya shiga aljanna, ya gama, zai shiga aljanna. To wannan dai na nuna mutumin da yake ya takaita akan ayyukan wajibi bai yi mustahabbi ba, to wannan ba a zargin sa. To shine Imam Nawawi ya ce ma'ana haramtul harama menene ijtanabtuhu, halaltul halala kuma mana fa'altuhu mu'taqidan hillahu. Abin da yake nufi da halatta halal ko haramta haram, idan ya ce halatta halal yana nufin na aikata abin da yake na halal tare da kudurce cewa Allah ne ya halatta min shi a cikin zuciyata, kuma na nisanci haram tare da kudurce cewa Ubangiji ne ya haramta mun wannan abin, dan haka ne nisanci. Shine abin da yake nufi da halaltu halala wa haramtu harama. الحديث الثالث والعشرون، حديثنا 23، عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فباع نفسه فمؤتقها أو موبقها. رواه مسلم. وانا حديثي عن كربوش daga Abu Malik. Abu Malik kuma shine Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari, wato kabilar su ɗaya kenan da Abu Musa Al-Ash'ari. قال ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da mun Allah tabbata gare shi ya ce at-tuhuru, ku kiyaye wajen wasali, kada ka ce at-tahuru sai ma'anarsa ta canja. At-tuhuru tsarki, at-tahuru abin da ake tsarki da shi, al-wudu'u alwala, al-wudu'u abin da ake alwala da shi, al-wuqudu kamawar wuta, alwaqudu abin da ake kunna wuta da shi. Wannan fu'ul, wancan fa'ul, ala wazni fu'ul, ala wazni fa'ul. Kun gane ko? At-tuhuru lalle shi tsarki shatrul iman, shine rabin imani. Tsarki rabin imani ne. To sai malamai suka ce me ake nufi da tsarki a nan gurin, kuma yaya aka yi ya zama rabin imani? To magana dai mafi inganci dangane da tsarki shine abin da yake da zarar mun faɗi tsarki hankula ke zuwa gare shi, kama ruwa, arwala, wanka. Wannan suna ake kira da me? Tsarki. Sai taimama da ke zuwa a madadinsu idan ba a samu daman yin su ba saboda wani uzuri daga cikin uzurrukan da shari'a take amincewa, wannan su ne ake kira da suna tsarki. To tsarki ɗin nan shine aka ce shatrul iman, ya zama rabin imani. To ta yaya aka yi tsarki ya zama rabin imani? To nan gurin ma akwai maganganu masu yawa, amma mafiya shaharan maganganu waɗanda suke kuma mafiya kusa da za mu iya fahimtar su ƙarƙashin waɗansu nasoshi, in ma mu fassara iman a ce shine sallah, sai zanto tsarki shine rabin mai rabin sallah, domin al'iman ana nufin sallah. Masu wannan magana suka ce saboda sallah an sa mata suna imani a cikin Alkur'ani, da Allah ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Iman a cikin wannan ayar ana nufin sallah, da haka Bukhari ya kawo shi a cikin babin da yake nuna cewa al-imanu shine sallah. Saboda menene? Wannan aya tana cikin jerin ayoyin da suke magana akan canja alƙibla, domin lokacin da annabi ke yi hijira zuwa Madina har sai da yayi wata 16 ko wani abu makamancin haka yana fuskantar Baitul Maqdis yana yin sallah, amma kuma yana mai fata, yana mai tsammani da sa ran cewa ina ma Ubangiji ya juyo da alƙiblarsa ta zanto Makka a maimakon Baitul Maqdis. To.
To sai Ubangiji ta'ala ya sharɗanta, ya saukar masa, ya ba shi dama yanzu ya zo ya ci gaba da yin mai da kallon Ka'aba, yana yin sallah, ya daina kallon Baitul Maqdis. Kada nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatara. To wannan juyawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, yana kallon Ka'aba bayan da yana kallon Baitul Maqdis, sai sahabbai suka rinka sanyawa kansu alamar tambaya: menene hukuncin ƴan uwanmu da muka rinka sallah da su da muna kallon Baitul Maqdis, kuma har Allah ya karɓi rayuwarsu daga baya yanzu kuma an canja ana kallon Ka'aba, yanzu sallar su da suka yi da ta lalace kenan? Me hukuncin sallar mu da muka yi da kafin a zo a juya mu kalli Ka'aba, tunda yanzu an ce Ka'aba za a kalla dole? Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah ba zai tozalta muku sallar ku ba, tana nan an rubuta ladanta. Dan ba da san ranku ba ku kalli Baitul Maqdis, da umarni ne. Haka yanzu ma ba da san ranku ku kalli Ka'aba, da umarni ne. Dan haka da wanda yake da rai da wanda ya mutu da can dai suna kallon Baitul Maqdis, sallar su tana nan a taskar Allah, Allah ba zai tozalta ta ba. Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum bi ma'ana salatikum. To sai suka ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki shine rabin sallah. Kaga dai ba za ka yi sallah ba sai da me? Sai da tsarki. Tsarkin nan wanda ya danganci wanka ne, alwala ne, duka biyun ne, taimama ne, sai dai da tsarki ake yin sallah. Sai fa in wani uzuri ya zo ya hana ka duka yin waɗannan kuma saboda wani uzuri kuma sai ka sai ƙarƙashin wata ayar daban. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine waɗanda suka ce al-imani yana nan a bisa ga yadda muka san imani. Tsarki shine rabin imani. Imani kuma shine wanda ta'arifin sa ya riga ya gabata tun can a baya. Sai suka ce abin da ya sa muka ce haka saboda imani shine kuduri kyakkyawa a zuci dangane da kadaitakar Allah da manzanci da samuwar mala'iku da sauran duk abin da ake faɗa. Wannan kuduri ne a zuci, an gane ko? To dan adam ɓangare guda biyu gare shi, ɓangaren gangan jiki, ɓangaren zuci. Imani zai tsarkake ɗaya ɓangaren da dan adam shine mai zuciya. Shi kuma tsarki wanda ya danganci alwala, wanka, zai tsarkace ɗaya ɓangaren na ɗan adam shine mai gangan jiki. Ya zanto da imani da tsarki kowanne ya ɗauki rabi kenan. At-tuhuru shatrul iman. Sai suka ce tuhur hadha yutahhiru al-jasada wa yutahhiru adh-dhahir, al-iman hadha yutahhiru al-batin wa yutahhiru al-qalba. Shine at-tuhuru shatrul iman. Da dai waɗansu maganganu da yawa da Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo cikin Jami'ul Ulum wal Hikam. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ul mizan. Haka lafazin alhamdulillah, yawan maimaita wannan lafazin tamla'ul mizan, wato wannan kalima tana cika mizanin awon ayyukan mutum a ranar tashin kiyama. To shine aka ce misali ne annabi ke bugawa, ma'ana da a ce alhamdulillah za a yi wata halitta da wannan kalmar ta alhamdulillah, to wannan halitta za ta iya cika mizani in an zo auna ta akan mizanin awon ranar tashin kiyama. Ko lada dai da mutum zai samu a sakamakon faɗin alhamdulillah yana cika mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna samawati wal ardi. Faɗin subhanallahi walhamdulillah ya zama jumla biyu kenan ko? Subhanallah walhamdulillah su biyun nan tamla'ani sukan cika, au ko kuma mu ce tamla'u, kowace ɗaya daga cikin su tana cika ma bayna samawati wal ardi, abin da ke tsakanin sama da ƙasa, wato ladan su kenan. Wannan mai ruwayan hadisi ne yayi shakka, imma dai annabi ya ce tamla'ani su biyun kenan, imma kuma annabi ya ce tamla'u, bi ma'ana kullu wahidatin minhuma tamla'u ma bayna samawati wal ardi. Was salatu nurun, sallah haske ce. Was sadaqatu burhanun, sadaka hujja ce. Abinda ake nufi da sadaka a nan gurin ta wajibi, zakka, khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. Burhanun ma'ana hujja ce bisa ga cewa mutum yana da imani, hujja ce bisa ga cewa mutum ya ansa umarnin Allah, hujja ce cewa yayi yaki da zuciyar shi. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Was-sabru diya'un, haƙuri kuma haske ne. To menene bambanci tsakanin nurun da kuma diya'un? An ce as-salatu nurun was-sadaqatu burhanun, sai aka ce me? Was-sabru diya'un.
Da nur da diya kowanne haske ne, amma akwai bambanci tsakaninsu. Shine suka ce nur haske, wato ainihin wanda yake ta iya yiwuwa, wato ainihin wato tsantsan haske wanda a cikinsa babu kuna. Nur shine tsantsan haske wanda a cikinsa babu kuna, kamar hasken farin wata, akwai zafi. Diya shine dukkan haske wanda kuma ta iya yiwuwa akwai kuna tare da shi, kamar ka hura wuta, hasken da za ta bayar sai dai a sa masa suna diya, saboda idan ka matso kusa da ita za ka ɗan ji zafinta. Don haka hasken rana shi ma ake kiransa da suna diya, saboda gata da haske gata kuma da me zafi nan take. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya siffanta rana cewa da tana da ziya, ya siffanta wata kuma cewa yana da me nur. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinin wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Wato wannan riya, wannan kuma abin duk inda aka siffanta wata galibi zaga an ce nur ne da shi. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa qamaran munira, saboda diya'un laysa fihi ihraq ko nurun laysa fihi ihraq, lakin diya fihi naw'un min al-ihraq, fihi ishraqun yusahibuhu ihraq. An gane ko? To wannan kuma za ku gane shi yasa aka siffanta littafin da aka baiwa Annabi Musa cewa yana da ziya, littafin da aka baiwa Annabi Muhammad yana da nur. Walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana sai me wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Diya at-taura kenan. Amma Qur'ani fa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna. فالذين آمنوا به وأزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. To saboda me aka ce at-taura diya? Saboda a cikin ta hukunce hukuncen ta suna da zafi. A ce idan najisa ta taba rigar ka sai dai ka yanke da almakashi, ba za ka wanke ba. Wannan kaga akwai zafi. Diya ne, shiriya ce amma tana ɗauke da kuna. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai aka ce shi zai sassauta wancan hukunce hukuncen. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israfahum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Kaga al-isr nauyin da ke ciki, hukunce hukunce masu tsauri, al-aghlal ma haka. Shi ce rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Allah ce wa qad fa'altu, na yi, na ji, na yafi. Abinda duke cikin attaura mai zafi an yafi, abin da duke cikin Linjila mai zafi an yafi. Shi yasa littafin Annabi Muhammad sai zama nur, littafin waɗancan kuma sai zama to me diya, saboda akwai zafi a ciki. Shi yasa dan kar ka ɗauka duka zafin ne, shi ma akwai wani ɓangare na nur. Sai Allah ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, fiha hudan wa nur, akwai haske ne a cikinta amma ba shi kaɗai ba ne, akwai diya. To sai aka ce was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya'un. Yanzu kenan da sallah da haƙuri wanne yafi ƙarfi? Shine suka ce haƙuri yadda ka san zafin rana bai samu suna diya ba sai dan saboda tana da me, tana da kona. Hakuri ma ya daci gare shi, shi yasa aka ce diya, ba kowa ke dacewa ya iya samun wannan hasken ba. Amma na sallah kowa zai iya samu tunda ba zafi a ciki da yawa irin na haƙuri. Wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Alqur'ani mai girma hujja ne gare ka, ma'ana yayin da duk ka tashi zaka kafa hujja a musulunce, ya zanto ka kafa hujja da alqur'ani ko hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw alayka, ko ya zanto hujja akan ka, ma'ana a ranar tashin kiyama in baka bi Allah da manzansa ba, qur'ani ya zama hujja akan ka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullun nas yagdu, dukkan mutane suna yin jijjifi da safe, suna wayan gari da safe, Fa ba'i'un nafsahu, daga cikin su akwai mai zuwa ya sayar da ransa, ma'ana ya wayi gari wajen mummunan aiki kenan. Fa mu'tiquha, akwai kuma wanda zai yantar da kansa. Aw mubiquha, ya ce ko kuma mubiquha, ma'ana ko dai ya ce fa bai'un nafsahu fa mu'tiquha, ko kuma ya ce mubiquha fa mu'tiquha. Mutane ne kala biyu ne, wanda zai wayi gari cikin aikin barna to shine fa bai'un nafsahu, ko wanda zai wayi gari cikin aikin alkhairi to wannan shine me mu'tiquha kenan, wanda zai yanci kansa kenan, wanda ya wayi gari cikin aikin alkhairi. Wannan hadisi rawahu Muslim, ma'ana Imam Muslim ne ya ruwaito shi. الحديث الرابع والعشرون عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي كوكما أكسكم domin kasa yaksu sai dai mu ce aksukum domin min babu fa'ala yaf'ulu ko. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi innakum lam tablughu dhurri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Wannan hadisi na 24 kenan an Abi Dharr al-Ghifari, an karbo daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbih azza wa jal, cikin irin abin da Annabi ke ruwaitowa daga wurin ubangijinsa, hadisul qudusi kenan. Annahu qala, lalle shi Annabi sallallahu alaihi wa wato Allah madaukakin sarki ya ce, wato wannan hadisul qudusi kenan. Me bambanci tsakanin hadisul qudusi da ayar alqur'ani? Eh? Wato sallah a karatu a cikin alqur'ani ana karanta shi a cikin sallah, amma hadisul qudusi fa ba zai yi ka karanta kai sallah da shi ba, dole sai da alqur'ani, duk da cewa kowanne daga Allah yake subhanahu wataala. To daga nan fa ana samun lada ta hanyar tilawan alqur'ani mai girma. An bautar da mu mu karanta alqur'ani sai mu samu lada a sakamakon karanta shi. Amma hadisul kursi an bautar da mu da karanta shi dan samun lada kamar yadda muke yin tilawar qur'ani? A'a. Aha. Na'am. Wahayi ne shi ma daga Allah da tijo. Ba wani ilhama, wahayi ne shi ma. To wahayi ne. Akwai abin da yake da muhimmanci, ko sai alqur'ani an kalubalanci duniya su kawo irinsa, an yi takara da shi, amma hadisul kursi ba a yi takara da shi. Qur'ani ne aka ce falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin, amma hadisul kursi ba a yi takara da shi ba. Akwai Bambancin da waɗansu suke faɗa, sai su ce alqur'ani Allah ya yi alkawarin kare shi, amma bai alkawarin kare hadisul qudusi ba. Wannan kuskure ne. Ubangiji ta'ala ya yi alkawarin kare shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci kuma mabaniyatun ala aslaini, kitabillah wa sunnatu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, wa kilahuma mahfuzun min qibalillahi azza wa jalla. Yadda Allah ya alkawarin kare Qur'ani, haka yi alkawarin kare hadisi. Kuskure ne ka ce an yi alkawarin kare Qur'ani kadai ba tare da hadisi ba. Dan wannan shine ya ba waɗansu 'yan bid'a dama na inkarin hadisi gaba ɗaya. Sai saboda ai ba kararre ba ne ba, zato ne yanzu ake annabi ya faɗa ko bai faɗa ba, Qur'ani ne tabbas, da haka su Qur'ani kawai suka sani, ba ruwansu da wani hadisi. Waɗansu 'yan bid'a suka fito da wannan bid'ar wanda yake wannan ka'idar da suka sa tana cikin abin da ya taimaka musu wajen yaɗa bid'ar su. Kila kawai ka ce Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra, az-zikru a nan gurin ana nufin alqur'ani, sai ka ce saboda me aka ce masa az-zikru? Li'annahu yuzakkiru al-qulub. Qur'ani da kansa ne yake zama wa'azi ko da karantarwar da annabi yayi? Da karantarwar da annabi yayi. Don dole sai yayi bayani kafin Qur'ani ya zama wa'azi, sai yayi bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Ba mu saukar da shi ba sai dan kai bayani. Ashe bayanin nan dole ya zama kararre. Don idan ka ce an kare Qur'ani ba kare hadisi ba, kana nufin an kare gundarin bakin Qur'ani, amma fassaran kuma ba alƙawarin kare ta ba. To gundarin bakin da baya da fassara ya zai zama kenan? Ba sai a samu kai cikin rudani ba. Annahu qala ya ibadi, Allah ta'ala ya ce ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lalle ni na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya zalunci ya zanto abin haramtawa a tsakaninku, bai halatta ba wani ya zalunci wani a cikin ku, fala tazalamu, kada ku zalunci juna. Ubangiji ya haramta wa kansa zalunci a cikin ayoyi da dama. Wala yazlimu rabbuka ahada, inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun wama rabbuka bizallamin lil abid. Wannan Allah ya nuna cewa shi baya yin zalunci, baya zaluntar kowa, kuma ya haramta zalunci a tsakaninmu. Kuma zalunci iri biyu ne wanda mutane ke yi. Zalunci na farko shine zalunci mafi tsanani, shirka, bauta wani Allah. Domin asalin kalmar zalunci tana nufin ka ɗauki wani abu ka sa shi a inda bai dace ba. To lokacin da duk ka ɗauki wani abu wanda yake haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, sai ka baiwa wani bawa cikin bayan Allah, to wannan zalunci na ƙarshe kenan a duniya. Kamar ka kirayi wani wanda ba Allah ba da nufin ya baka amfani ko ya kore maka wata cuta. Da haka Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Kar ka kirayi wani wanda ba Allah ba, wanda ba ya cutar da kai, ba ya amfana da kai. Sai ce fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. Karshen zalunci kenan. Shi yasa aka ce wal kafiruna humuz zalimun, saboda mai ba su yadda da kadaitakar Allah ba, sun jingina masa wani, sun hada shi da wani, sai zanto su ne azzalimai. Da haka Allah ce inna shirka la zulmun azim. Da haka ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm. To wannan zaluncin da yafi kowanne kololuwa shine shirka da bauɗe ma Allah da gangan, mutum yake yin imani da Allah, yayi imani da kishiyar Allah. An gane ko? To na biyu kuma shine zalunci ƙarami. Ƙaramin zalunci shine aikata ayyukan sabo, kamar shan giya, kamar zina, kamar caca. Duk waɗannan zalunci ne wanda duk wannan ya zalunci kansa, amma girman wannan bai kai wancan kashin na farko ba. Wannan zalunci ne wanda in Ubangiji ya ga dama ya yafe maka laifin da ka yi din wannan tsakaninka da shi, in ya ga dama ya ɗanɗana maka azaba gwargwadon yadda ya ka cancanta, sannan kuma daidai da ƙarshe a cire ka a kai ka aljanna. Dan a cikin yan aljanna akwai azzalumai wanda sun zalunci kansu, amma daga ƙarshe dai za a kai su aljanna. Imma yafewa an riga an yafe musu, imma kuma me a yi musu azaba sannan a kai su aljanna. Akwai azzalumai. Summa awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina. Da wa aka fara? Fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun. Ba kashi na biyu ba kenan. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Ba kashi na uku ba kenan. Zalika huwa al-fadl al-kabir. Sai aka ce jannatu adnin yadkhulunaha. Kashi ɗaya ko su duka uku? Su duka uku. Yadkhulunaha, wannan damirin yana koma zuwa uku. Zalimun li nafsihi zai shiga aljanna, muqtasidun zai shiga aljanna, sabiqun bil khairati zai shiga aljanna.
Sai dai matakin su daban-daban a cikin aljanna din. Duka dai za su shiga aljanna. Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min zahabin. Wanda ba za su shiga aljanna ba sai aka kawo su a can gaba, wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kazalika najzi kull kafur. Waɗannan ba su ba shiga aljanna, amma wancan kashin lalle za su shiga aljanna su duka. To zalunci na biyu kenan, wanda mutum ya wani sako tsakanin shi da Ubangiji, ta giya da sauransu. Wannan duk zalunci ne tsakaninka da zalunci ne saboda aikin sako ne da kake ta dokar Ubangiji. Waɗannan ayyukan zalunci abinda ake buƙata mutum ya tuba da su tun daga nan gidan duniya. Duk irin yadda ka daɗe kana zina ko kana shan giya ko kana caca, ka tuba, Allah zai iya yafe maka. Kar ka ɗauka cewa abin yayi yawa ba za a yafe maka ba. Akwai hadisai da suke razanarwa game da masu irin wannan aikin sako, ko a ce misali mutumin da ya sha giya ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Wannan hadisi ne tabbatacce daga annabi, amma ba yana nufin kar ka yi sallan ba. Idan kai ka sauke wajibi, Allah baya bin ka bashi, sai dai lada ne ba za a baka ba saboda ka sha giya. Idan kuma ka ce a to tunda ba za a bani lada bari ba zan yi gaba ɗaya ba, yanzu ana bin ka bashin shan giya, sannan kuma ana bin ka bashin an ɗora ma wajibi ka ki. Kenan da wanda ya sha giya ya ƙi yin sallah da kuma wanda yana sha kuma yana yin sallah, wanne yafi? Dole ka yi sallar fa, ko da ba za a karɓa ba, amma dole ka yi. Idan ka yi din sauke wajibi ne da Allah ya dora maka a matsayinka na musulmi. Wannan ka yawaita istighfari, idan ka yi tuba na gari sai a kankare duk wancan tangardan a mayar maka da ladan sallar naka in dai ka yi tuba tabbatacciya. Saboda Ubangiji na son masu tuba. Na faɗi wannan saboda a yau ɗin nan, yau ba muna juma'a ba, yau juma'a nawa kenan ga wata? 18 ko ga wata? A'a, watan Zulhijja nake magana, 18 ga wata na bature kuma 25 ko? To 25 ga watan Zulhijja wannan shekara ta 1407, 25 kuma ga watan April, wato wata na huɗu, shekara ta 18 ne, 18 ne da 17 na 1417. Wannan kuma 25 ga watan huɗu 97. A ina sauraron kafar watsa labarai na ji wani malami yana ba da fatawan cewa duk wanda ya sha giya a nan gurin ba zai sha ta lahira. Saboda haka wannan idan mutum ya mutu yana shan giya yake ba shi ba aljanna. Haka ya faɗa yau a cikin karatu ina sauraron wata kafar watsa labarai. To wannan kuskure ne, mummunan kuskure a duniyar kuskure. Saboda yanzu wannan abin da zai haifar shine duk mai shan giya kar ma ya tuba, kuma ya riga ya kore shi daga rahama gaba ɗaya. Yace ko ya tuba bai ce sai an masa azaba, dan saboda mai wai akwai hadisin da annabi ce wanda ya sha ta a nan ba zai sha ta can ba. Haka ya kafa hujja. Wannan kuskure ne mafi munin kuskure a duniya. Akwai hadisi cikin Bukhari, wani sahabi da ake kira Abdullahi ya sha giya ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kama shi a masa bulala. Wata rana ya sake sha ya zo, har sahabbai suka ce kai Allah la'anciwa ne, yawan shan giyansa yayi yawa, ya so da dama an sha kawo shi ana mishi haddi har yanzu ya ki dana sha. Annabi ce ku daina la'antarsa domin yana son Allah yana son manzansa. Hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari. Ba ma sau ɗaya ba sau biyu ba, a gaban Annabi a yi masa bulala, sahabbai za su la'ance shi, ku daina la'antarsa, yana son Allah yana son manzansa. Wanda yake son Allah yana son manzansa zaka yana shiga aljanna ne? To amma shi wannan malamin ya hana shi shiga, ya ce ba za a shiga ba gaba ɗaya. Wannan kuskure ne mai girman gaske, ba wai dan zatin malamin muke faɗa ba, saboda amanar ilimi wajibi ne ka faɗa abin da ka sani. Ka'idar ilimi karantarwa shine ko mahaifinka da ya haife ka ya faɗi kuskure wajibi ne ka faɗi daidai din. Idan kun je gida ya zane ka da bulala ya yi fushi, wannan dai duk wani abu ne ku sasanta a gida. Amma fa ilimi amana ne, sai ka faɗa jama'a gaskiya dole. Ko za ka saba wa duk duniya sai ka faɗa jama'a gaskiya. Saboda ku gane dukkan dangin ayyukan zalunci da mutum ya zalunci kansa, Ubangiji subhanahu wataala ganin damarsa ne ya yafewa bawa, sannan kuma bawa idan ya tuba za a iya kankare masa zunubinsa. Sannan ko da an ce idan kai kaza ba za a karɓi ibadar ka ba, wannan ibada wajibi ne ka yi ta dan sauke wajibci.
Idan ku ana kuma jan hankalin ka tuba, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Idan ka tuba, Allah ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Duk tangardar da kai za a iya canja ta ta koma kyakkyawan aiki idan mutum ya tuba. Saboda haka ya kamata a kiyaye. Yace fala tazalamu, kar ku yi zalunci. Ya ibadi kullukum dallun, ya ku bayina dukkanin ku batattu ne fa, illa man hadaituhu, sai fa wanda na shiryar da shi. Fastahduni, ku nemi shiriya daga gare ni, ahdikum, ni kuma zan shiryar da ku. To wannan hadisi gashi ingantacce, sai wani ya ga kamar ya ci karo da wani hadisin daban, dan ya ce kullukum dallun illa man hadaituhu, dukkan ku batattu ne sai wanda na shiryar. Amma a hadisin Bukhari kuma hadisin Abu Huraira yake cewa kullu mauludun yuladu alal fitra, duk wani wanda aka haifa akan me yake haifarsa? Akan tsarki, akan fitra. Fitra ɗin nan waɗansu suka ce musulunci, waɗansu suka ce a'a, wani isti'dadun kamilun fil insani liqabul islam. Ma'ana wato mutum ana halittarsa akan wata ɗabi'a da za ta iya karɓar musulunci, ba za ta yi inkarin musulunci ba. Shine fitra, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, wanda Allah ce la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. To wannan hadisi ya ce ana haifan mutum akan musulunci ko akan fitra, wannan kuma ya ce kullukum dallun illa man hadaitu. Ba cin karo da juna tsakanin su. Malamai suka ce tsarkin yana nan, amma tsarkin kaɗai ba zai wadatar ba, wanda aka halicce ka akai ɗin nan ba zai wadatar ba, sai ɗan wahayi da ya zo an karɓa. Wahayi ko dole sai an koya maka shi. In ka ki koyan wahayi to kuma kana nan a cikin bata da ɗimuwa har sai lokacin da ka koyi wahayi. Shine abin da Allah ke karɓar hukunce hukuncen shari'ar musulunci ya kasance yayi komai akan hujja. Shi yasa Allah ce da manzon sa wa wajadaka dallan fahadaita fahada. Wannan dallan yana nufin gaira alim, na same ka baka da ilimi sai na baka ilimi. Wa kazalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Da can baka san littafi sai Ubangiji ba wani littafi da kake karantawa, ba abin da ka taɓa rubutawa, baka da ilimin komai, Allah zai saukar maka da littafi ya sanar ka. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratal lahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. Dan haka wancan hadisi yana tabbatar da fitra tana nan, amma fitra ba ta gyaruwa sai inda ilimi, sai ilimi ya gyara ta. Wani irin ilimi? Ilimin Qur'ani, ilimin hadisi. Shi yasa asalin zuciyar dan adam haske ce, wahayin da aka saukar kuma daga sama shine ma menene? Haske ne. Shi yasa ce masal nurihi kamiskatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar. Sai ce me? Nurun ala nur. Nurun zuciyarka kenan, kafin ka ji sharri, kafin ka ga sharri, kafin a koya maka sharri, lokacin da aka haife ka tar take da haske. Ala nurin, idan an saukar da wahayi sai zanto haske kan haske. Yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas wallahu bi kulli shay'in alim. Idan haske guda biyu ake buƙata, nurul fitra wa nurul wahyi. Nurul fitra kowa an ba shi, sai dai zai iya lalacewa idan mutum ya tashi a environment din da jahilci yayi yawa. Nurul fitra sai ya dakushe, sai ya gamu da duhu, ba yanda za a iya samu haske sai in hasken wahayi ya zo, sai ya zanto nurun ala nur. Yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas. Ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu. Ya ku bayina dukkanin ku ja'iun, kowannen ku mayunwaci ne, baya da damar da zai samarwa kansa kalaci, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Fastat'imuni, da haka ku nemi ciyarwa ta. Idan kun nemi ciyarwa ta, ut'imkum, ni kuma zan ciyar da ku. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu. Ya ku bayina dukkanin ku kowanne tsirara yake, baya da tufafi, illa man kasautuhu, sai wanda na arzuta shi da sutura ne masa sutura. Fastaksuni, ku nemi sutura ta, aksukum, to zan suturtar da ku din, zan yi muku sutura. Ya ibadi innakum tukhti'una bil kullu da dukkan waɗannan fi'ilai mudari'ai din kowanne daga cikin su majzumun ne, li'annahu jawabu shart. Fastat'imuni ut'imu, kowanne jawabul amr ne. Fastat'imuni hadha amr, ut'imkum karka ce ut'imukum bid-dam, a bil jazma kin. Fastaksuni aksukum, An gane ku? Da sauransu dai har zuwa ƙarshe. Yace ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, ya ku bayina kuna yin kuskure dare da rana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina gafarta zunubai gaba ɗayan su. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum, ni kuma zan yi muku gafara ɗin nan. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadurruni, ya ku bayina ba ku isa ku cutar da ni ba, ballantana ku ce za ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, ba ku isa ku amfanar da ni ba, ballantana ku ce za ku amfanar da ni. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, ya ku bayina da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, ku kasance a bisa ga zuciyar wani mutum ɗaya cikin ku mafi tsoron Allah. Kowa a ce kamar zuciyar sayyidina Abubakar, dan shine atqan nas ba'da nabiyina wal mursalin ko? Inda za ku yi haka, ma za da zalika fi mulki shay'a, hakan bai ƙara komai a cikin mulki na ba. Kanku kuka yi wa wannan, ba ni kuka hidimtawa ba. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshe, mutanen ku da aljanun ku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, ku kasance a bisa ga zuciyar mutum ɗaya mafi kowa fajirci, duk ku zama kamar kowa a ce ya zama kamar Fir'auna. Kai Allah ya tsare mu. To inda mutane za su yi haka ɗin nan fa, ma na kasa zalika min mulki shay'a, haka bai rage komai ba dangane da mulki na. Mulki na yana nan yadda yake, ba ku rage ni da komai ba. Wannan ke nuna bunƙasar mulkin Allah ta'ala ke. Duk mulkin mai mulki ai yana bunƙasa ne da dawaki da fadawa. Dawaki ke kan ba sai yayi yawa, amma shi kadai ba kowa ba ne ba. In ba dawaki ba mulki, in ba fadawa da yawa, wanda ya raina fa bayi dole sai da su. Inda babu su ya zama ba kowa ba kenan. Amma Ubangiji ko haka yake, wahdahu la sharika lahu, ghairu muhtajin ila shay, baya bukatan komai. Shi kamilun bi nafsihi la bi ghairi, wa ghairuhu kamilun bi ghairihi la bi nafsihi. Ya salam, shi Allah cikarsa kamalarsa da karan kansa ne, wanda ba Allah ba ko kamalarsa ba da karan kansa ba ne, da waninsa ne. Yana zama kamili da 'ya'yansa, wanda yake da 'ya'ya kamili kenan, wanda baya da su ya zama tawayayye. Wanda yake da mata kamili kenan, gauro mara mace ya zama tawayayye, sai dai fa dan makaranta ne ko. Wanda yake da barori da gidaje kamili ne da wannan barorin da gidajen nan, wanda baya da su kuma ya zama tawayayye. Wanda yake da jari kamili ne da jarinsa. Wato waɗannan ababen su suke sa kamalar. Kamalar Allah ko ba da waɗannan ababen ba ne ba, domin kafin ya samar da su dama yana nan, ba ya samar da su ba ne dan yana buƙatar su, subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, ya bayina da a ce da na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljanun ku, qamu fi sa'idin wahid, su tsaya a wuri ɗaya. Sa'id bi ma'ana makan, wato ku tsaya a bigire ɗaya, ku taru wuri guda. Fasa'aluni, kowannen ku yi ta roƙona, ku yi ta roƙona. Fa a'taitu kulla wahidin mas'alatahu, ni kuma kowanne ɗaya daga cikin bayin nawa in bashi abin da ya roƙa. Ma na kasa zalika mimma indi, hakan bai rage komai ba daga cikin abin da ke wurina na mulki na taskata. Illa kama yanqusul miqyatu, sai fa gwargwadon abin da allura za ta rage, idza udkhila al-bahra, idan an tsoma ta cikin ruwan teku an zare ta, me ta rage? To haka inda duk duniya na farko da na ƙarshe, aljanu da mutane, kowa a ce ya je ya rubuto bukatunsa. Ka sai katon exercise musamman full ka kai ta rubuta bukatunka, kana buƙatar gida, kana buƙatar mota, kana buƙatar ya'ya huɗu da menene da gonaki da wane ne da hannun jari a wuri kaza, kowa ya faɗi bukatunsa. Allah ya biya kowa, ba abin da za mu raga daga wurin Allah sai gurgudan abin da allura za ta rage in an sa ta cikin teku an fitar, ba abin da ko ta rage. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha, ya ku bayina ayyukan ku dai ina kare su gare ku, ma'ana al-ihsa kiyaye su, rubuce su, haddace cewa kun yi domin in ba ku sakamako. Thumma uwaffikum iyyaha, sannan in cika muku ladan ku a yaushe? A gobe kiyama. Wato sai danganci ayyuka na lada ke. Waɗansu suka ce a'a, wannan abin da yake nufi inna ma hiya amalukum usiha, ayyukan ku ina kiyaye su cewa kun yi na barna, uwaffikum iyyaha, Zan cika muku su a nan gidan duniya kenan. Ma'ana zan kama ku da azaba ko mummune a sakamakon wani laifi da kai, sai a ɗora maka ciwon kai, azabar duniya kenan. Zazzabi, azabar duniya kenan, dan a kankare maka wannan kuskuren da kai jiya ko shekaran jiya baka sani ba. Sai ka je kiyama baka da laifin komai, Allah ya riga ya tace ka da zunubi saboda wahalhalu da ya ɗora maka, saboda tsadan kayan masarufi, saboda layin man fetur, saboda mahalar rayuwa, duk sai a ɗauke. In kai haƙuri sai a ɗauke maka waɗansu ayyuka na sako da kai, zunuban da sai a yi shafe maka. Shine sun ma'ofikum iyaha. Waɗansu suka ce a wannan hukuncin a lahira ne. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda duk ya samu alheri to ya gode ma Allah. Wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Wato idan mutum ya samu kansa akan tafarki na madaidaici ya gode ma Allah, ba dabaran ka bace ba fa, tawfiki ne na Ubangiji, gaman katar ne na Ubangiji yasa ka samu kanka a tafarkin shari'a. Wa man wajada ghayra zalik, in mutum ya samu kishiyar alkhairi kuwa ya samu kansa a mummunan tafarki, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Allah ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kaseer. Abinda duk ya same ku na musiba ku ne kuka jawo, kuma yana yin afuwa ma da dama, baya kama ku da dukkan laifi. Walau ya akhadha Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka alaiha min dabba. Da za a kawo mutane da abin nan, da za a kawo mutane da laifukan su, da ba wanda zai ragu a ban kasa gaba ɗaya. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya ruwaito shi. الحديث الخامس والعشرون، حديث 25. عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. Wannan shi ma hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari yake, ya ce anna unasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu mutane, ko anna nasan ko unasan, waɗansu mutane min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cikin sahabban annabi da muke tabbata gare shi, kalu sun ce da shi, kalu lin nabi ya rasulullah, suka ce da shi ya ma'aikin Allah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, suka ce ma'abuta lada, ma'abuta dukiya sun tafi da lada. Ad-dusur ma'abuta dukiya ke, sun riga sun tafi da ladaddaki. Yusalluna kama nusalli, suna yin sallan farilla irin yadda muke yi, wa yasumuna kama nasumu, suna yin azumi na farilla irin yadda muke yi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma kuma suna sadaka da rarar dukiyarsu, wanda mu ko ba mu da kuɗin da za mu yi sadaka. Wai kaji fa wannan sun kai ƙara ne kotun Annabi sallallahu alaihi wasallam dan saboda su ma a ba su abin da za su yi su samu lada. An yi sallah tare, an yi azumi tare, to an zo yin sadaka su ko ba su da kokoban da za su yi sadaka. Sai suke kishin dan me wane ya sadaka mu ba mu samu damar yin sadaka ba, ina ma mu ma mu samu halin da za mu yi sadaka. Wallahi halin duk ya sha bamban. Amma diyaru fa innaha ka diyarihim wa ara nisa alhayy ghairi nisa'ihim. Kamar su amma ko ba su ba ne ba. Wato masu kuɗin su da talakawan su duk sun sha bamban da masu kuɗin mu da talakawan mu gaba. Masu kuɗin sahabbai da talakawan sahabbai, masu kuɗin sahabbai su suke kullun su yi alkhairi. In ba haka ba saukar da aya lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun ciyar daga mafi kyan abin da kuke so. Sai wani sahabi ya garzaya wurin annabi, shine Abu Talha, ya ce to ni dai wato ba abin da cikin dukiyata nake ƙauna irin makekiyar gona ta da ake kira Biruha. Wata gona ce a Madina wanda saboda daɗin ruwanta ma annabi na shiga ciki ya huta ya ɗebi ruwanta ya sha. Yace ba ni da abin da yafi komai tsada irin wannan gonar. Ga ta tunda an ce ba a samun aljanna sai mutum ya ciyar daga abin da yake ƙauna, to wannan ita nafi komai so a duniya. Ga ta nan gurin, ga makullan, ka sa ta inda Ubangiji ya umarce ka. Yace wa annabi sai da duba abin da yafi komai tsada, kamar yanzu ka duba a gidan da yafi kowanne, ko na Abuja ko na Maiduguri, ka duba jarin da yafi kowanne, ka duba gonar da tafi kowace, ka duba motar da tafi kowace, ka bayar.
Wannan za ta iya sai dai a hankali, ba mu sani ba, amma dai abin da wahala ko da kamar wahala wai gurguwa da auren nesa, abin da kamar wahala ba. To saboda haka kuma talakawan su kuma so suke su ga ina ma sun samu irin wannan, ba dan su ƙetare ne su bi sa'a ba, a'a dan su ma su yi infaq fi sabilillah, su ciyar dan Allah din. Sai suka zo wajen annabi suka ce masu dukiya sun tafi da lada, sallah mun yi tare, azumi mun yi tare, amma sadaka kuma sun fi mu, tunda mu ba mu da abin da za mu yi sadaka. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Fudul jam'i na fadl. Idan aka ce fudul, rara, abin da ya dadu akan buƙatar yau da gobe shine fadl. Duk abin da ya dadu akan laruran ka shine ake kiransa rarar dukiya. Qala, sai annabi ce awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna? Shin Allah bai riga ya baku abin da za ku yi sadaka da shi ba? Ai Allah ya riga ya baku. Inna bi kulli tasbihatin sadaqa. Dukkan wani subhanallahi da za ku faɗa kamar kun ɗauki sadakar dukiya ne kun bayar da hannu. Wa bi kulli takbiratin sadaqa. Dukkan wata kabbara da za ku ce Allahu akbar kamar kun ɗauki sadaka ne kun bayar. Wa kullu tahmidatin sadaqa. Dukkan wata tahmida kamar alhamdulillah da za ku faɗa kamar kun bayar da sadaka ne. Wa kullu tahlila sadaqa. Haka dukkan wani hailala la ilaha illallah da za ku faɗa kamar kun bayar da sadaka ne. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa. Umarni da kyakkyawan aiki sadaka ne. Wa nahyun an munkarin sadaqa. Hani daga mummuna ma sadaka ne. Annabi na ta kirgawa abin yayi yawa, sai ya faɗa musu abin da ma ba sa tsammanin sadaka ne. Sai ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaka. Kai a gabar kowane ɗaya daga cikin kuma akwai sadaka. A nan gurin annabi ya yi sayan magana sallallahu alaihi wa sallama, yana nufin kowane ɗaya da zai zake wa matarsa don biyan buƙatar sai wurin matarsa, wannan saduwa da zai da matarsa shi ma kamar sadaka ya ɗauka ya bayar, za a ba shi ladan sadaka. Qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Yanzu mutum ya zake wa bukatarsa, shine yake da buƙata, ya je biya buƙata, ya wuce haushin bukatarsa, kuma duk da haka a ba shi lada? Duk da ai suna ganin wato ba ma sai an ba da lada ba a wannan buƙatar da dan adam ya biya ma ta riga ta wadatar, me da lada kuma a ciki? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da su ara'aytum law wada'aha fi haram? Ku bani labari da a ce ya sanya wannan gabar tashi a cikin haram, akana alaihi wizrun? Shin akwai zunubi a kansa in yayi haka? An sa dai nan gurin shine eh akwai. Sai annabi ce fa kazalika idza wada'aha fil halal. To kamar haka ne kuma in mutum ya sanya wannan gabar cikin halal, kana lahu ajru, to zai samu lada. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Akwai ruwayar hadisin da ta zo sama da haka da faɗi, da aka faɗa musu tasbihi da hailala da kabbara suka je suka yi tai, su ma masu kuɗin da suka ga haka su ma sai suka rinka yin kuma tasbihin da hailalan duka ba. Sai suka dawo suka ce abin da ka faɗa mana su ma sun ji sun ci gaba da yi. Sai annabi ce ku hakura, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Fadlan Allah ce ke bayar da ita ga wanda ya ga dama. Ku hakura. To da aka faɗa musu haka so gaba da za su yi, kamar yadda hadisi cikin Bukhari, sai waɗansu daga cikin su suke zuwa suna yin dako a kasuwa ba dan talauci ba, sai dan su tara abin da zai kai su fitar da zakka, ya zanto su ma sun taɓa yin zakka kafin su mutu. Su yi dako, su yi noma, su yi fatauci, so suke dai wai ya zanto cikin rukunan musulunci ne kowanne sun taɓa yi. Inda a nan cikin alhamdulillah kowa ya taɓa yin sallah, kowa ya taɓa yin azumi. To hajji da zakka ce fa in muka ce a daga hannu to waɗanda suke ba su da yawa. To su sahabbai da ko suka rinka idan su tara kuɗin da za su fitar da zakka kawai don su sauke wannan rukunin. Kaga sai aka fa sai ka sami iko, to wai bari su yi kishi su sami ikon dan su ma a sa su a ƙofar zakka, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ainihin azumi yana da ƙofar sa, sallah tana da ƙofar ta a cikin kofofin aljanna kenan. Waɗansu za a kiraye su ƙofar nan, sai sayyidina Abubakar Siddiq yake cewa to yanzu idan aka kiraye mutum a cikin dukkan kofofin nan guda takwas ya zai yi kenan? Duk sai ya je ya shiga ta ko ina. Sai annabi sai kwantar da hankali da kai ma kana cikin wanda za a kiraye cikin dukkan kofofin. A kiraye ka a ƙofar azumi, a kiraye ka a ƙofar zakka in ka taɓa fitarwa, a kiraye ka ƙofar haji, a kira wannan ai ba ƙaramin riba bace, ba ƙaramin riba bace ba. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya kai al-hadisu sadis wal 20. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa. Kullu yawmin tatlu fihi shams, ko kuma kullu yawmin tatlu fihi shams ta'dilu bayna ithnayn sadaqa, wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmilahu 'alayha aw tarfa'a lahu 'alayha mata'ahu sadaqa, wal kalimatu at-tayyibatu sadaqa, wa bi kulli khatwatin tamshiha ila as-salati sadaqa, wa tumitu al-adha 'an at-tariqi sadaqa. Wannan hadisin Abu Hurairah kenan. Yace kullu sulama minan nasi, dukkan gabbai, domin sulama yana nufin gabbai, wato mafasil kenan, dukkan wata mahada ta kashi da kashi, kamar gwiwa, kamar wuyan hannu, kamar gwiwar kafa, kamar daidai wajen idan sawu, dukkan mahada ta jikin dan adam. Minan nasi alaihi sadaka, akwai sadakar da mutum zai yi. Kullu yawmin tatlu fihi shams, kowace rana, kowane yini da rana ke hudowa cikin sa, ta'adilu baina sunaini, da zaka sasanta tsakanin mutane biyu, kai adalci tsakanin mutane biyu da ke rigima da juna, sadaka, to wannan sadaka ce. Ka wayi gari wani da wani suna rigima, wani da wance suna rigima, wance ta yi yaji da ita da mijinta, ka sasanta su. Ka wayi gari dai ka sasanta wani da wani, ko wata da wata, ko wata da wani, ka sasanta tsakanin su, to wannan za a baka ladan kayi sadaka. Wa tu'inu rajula fi dabbati, haka za idan ka taimaki mutum game da dabbarsa, fa tahmiluhu alaiha, dattijo ne ba zai iya hawa kan dabbar ba, sai ka dora shi akai. Ko ka zo tasha ga wani mutum dattijo zai hawa mota da nauyin jiki, sai ka kama ka dora shi akan motar ko kan dukan wani abin hawa. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko ka ɗauki kayansa ka dora masa akan dabbar dan shi ba zai iya ba, ko ka kama masa ka taimaka ku dora tare, sawa'un dabba ce mota ne, to duka dai wannan sadaka. Wal kalimatu tayyiba, haka kalma da dada ma sadaka ce. Shi yasa a wani hadisin da sahabbai suke tambayar me za mu ba mu da dukiyar da za mu yi sadaka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku yi tasbih, ku yi hailala, ku yi menene, in ba ku samu damar yin wannan ba ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku yi hani daga mummuna, in ba ku samu damar wannan ba ku yi daddadar kalma ga yan uwanku musulmai ma sadaka ce. Yace in ma duk kun kasa yin wannan, ya ce to takuffu lisanaka an sharri sadaka, ka haka kame bakin kare faɗi sharri, in ma kai kana rowar alkhairin ma ba za ka iya faɗa ba, hana bakin faɗin sharri shi ma sadaka ne. Bakin ka kame shi ka hana shi ya faɗi sharri, shi kanshi sadaka ne. Wa bi kulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, dukkan taku da zaka yi tattaki zuwa masallaci wannan sadaka ne. Wa tumitul adha an tariqi sadaqa, haka ka ɗauke wani abu mai cutarwa daga kan hanyar mutane, hanyar da mutane ke wucewa, shi kansa wannan sadaka ne da ake buƙata mutum. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rubuta. Kaga wato wannan ya haɗe dukkan dangogin alkhairi. Wato waɗannan hadisai ba ƙananan hadisai ba ne ba Imam Nawawi ya tara cikin wannan littafi na shi mai albarka. Duk komai na rayuwa ya shiga ciki, yadda duk mutum ya tara hadisan da idan mutum ya bi su ya yi aiki da su, lallai ba abin da zai hana shi shiga aljanna. Domin akwai hadisan tauhidi, hadisi na biyu ya ƙunshi dukkan babukan tauhidi, ya ɗauki ƙunshi martabobin addini. Ga hadisin kyakkyawan niyya, inna wal amalu bin niyyat, ga hadisin korar bid'a da tsayawa akan sunna, ga hadisin aikata abin da yake na wajibi, nesantar abin da yake na haram, ga hadisin waɗansu ababe mustahabbai da zaka yi ta yi. Duk wannan ba shine sinadarin shiga aljanna ba, duka ya ƙunshi wannan gaba ɗaya. To ina ganin saboda lokaci ya dan ja sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, kan wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana. Kanki a zaujin gaira.
To za ta fara lissafi daga ran da aka gaya mata ne ko kuma zai gaya mata ranar da ya sake ta ne?
Maganar idda daga lokacin da aka sake ta.
Aka gaya mata.
Idan ya faɗa mata sai ta ce tun yaushe ne ya faɗi wannan ranar, to daga wannan lokacin za ta fara maganar idda. Ma'ana in da ta yi jini biyu har ma yanzu ko an samu jini uku, ko ta riga ta fita daga idda kenan.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sai wata tambaya kamar haka aka yi dace. Mai shi ya ce ya saki matarsa ne saki biyu. Da ya tashi yin na uku kuma sai ya rubuta a takarda bai gaya mata ba, sai ko ya fasa bata ne sai ya sa cikin shirgi. Garin bincikenta kuma sai ta je ta kwakulo ta gani sai ta yi gida. To ya wannan gata malam?
Ta saku. Wannan shine fatawar Imam Malik ibn Anas. Wato shi saki malamai suka ce a zuciya yake. Dan Allah maɗaukaki yake cewa lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha. Wannan azuma din abu ne na zuci. In azamu talaqa, in a zuciyarsu sun riga sun nufaci saki, to shikenan Allah ya riga ya sani.
Na.
Dawo da ita yake kenan. Yanzu sai mu duba mu ga in da can saki biyu ne ya zo yayi na uku ya fasa, ai bai fasu ba. Ba maganar fasi a cikin saki, in dai mutum ya riga ya saki ya saku, sai dai ka yi maganar kome cewa yanzu ya yi nadama da haka ya dawo da ita. To kuma ba za a yi kome ba in saki ya kai uku. Saki ɗaya kana da daman kome, biyu kana da daman kome, in ya kai na uku to shikenan fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira.
Idan aka makalla kamar da ya sake ta biyu haka ya ɓoye takardar ta ba su samu. To sai ya kasance duk da dama shi yarinya ya fasa saki ne, sai ya ajiye bayan nan kuma za ku sake ta maganar gidan ta za.
Kusan ta daidai ya dawo da ita kenan.
Saki da biyu ne ga ta malam.
Ya yi saki uku, amma kuma saboda bai gaya mata na uku ba, bata sani ba, sai ya zo ya kusance ta.
Da wani itikadi?
Daidai.
Yanzu wannan sai kasancewar abin da kawai mutum zai kafa hanzari da shi, ba za mu ce yayi zina ba, kila ya ce shi bai san wannan hukuncin haka yake ba.
Na.
Amma nan sa sai in labari ya kai gare ta sannan saki ke tabbata. Ku sani daga yau duk wanda ya saki mace, ko ta ji labari ko bata ji labari ba, saki a hannunsa yake shi namiji.
Na.
Ta riga ta saku. Da haka ya ji tsoron Allah ya lissafa ya ga saki nawa kenan. La ya ka an bata saki bai ce ya dawo da ita. Wannan kuma ya faɗa, dole ya faɗa mata dan a ci gaba da lissafi. In ma bai faɗa mata ba, shi ya riƙe a wajensa tsakanin shi da ubangijinsa. Ubangiji ya san mutum ya yi saki ɗaya. Wannan shine gaskiyar al'amari. Saki abu ne na zuci. Kawai amfanin furta shi don wanda aka saki ya sani, sauran jama'a su sani. Amma abu ne na zuci da mutum ya kudurta shi ya riga ya tabbata. To ballantana har mutum ya yi aiki ya rubutu, ai magana ta riga ta gama tabbata. Saboda haka mutum ya daina gaggawa a cikin harkar saki. Duk wanda yake gaggawa akan da zaran mace ta yi masa laifi kawai ya ga cewa inda zai huce shine ya yi saki, to sai kaga Allah ya jarrabe shi daga baya ya zo yana bala'in santa, kuma ya rasa yadda zai yi ta shan wahala. To tun farko sai mutum ya zanto yana ƙoƙarin dabtun nafs, wato kare kan, wato sawa zuciyarsa linzami. Shi yasa Ali bin Abi Talib da suka yi rigima da Fatima, suka kai suka kai ya garar su zai ɓaci, sai ya fita daga gida. Da ya fita daga gida, a maimakon ya je wurin mutane kar a garan sa a ɓaci a ce me ya faru, ya ce wance ce ta bata min rai, kasa akwai yan ziga kuma. To duk sai yake zuwa wurin kowa, sai ya tafi masallaci ya je ya kwanciyar shi, har barci ya ɗauke shi a can. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan yana neman ya kawo ziyara, sai ya samu Fatima, sai ya ce ina dan dan uwana, wato Ali bin Abi Talib. Sai ta ce na rigima da shi ya fita. Sai Annabi ya fita neman shi, yana zuwa sai ya same shi a masallaci. Ya yi barci har ma kafarsa tana cikin turbaya haka, ko jikinsa yana kan kasa. Sai Annabi yake ce masa kom ya aba turab. Kaka da wannan barcin da ya zai samu sauƙi, ya huce, ya riga ya gama. To idan ka tsaya a gida kuna ja in ja kuna ja in ja, sai ga zuciya tana zuga ka. Yo mace kuma ga sanan kamar jamfa a Jos, tan me za ta tsaya tana mun yanga? Shikenan kamar jamfa a Jos, amma sai a jarrabe ka da wata ba kowa bace ba, Allah ya sa maka son ta karsa yanda za ka yi a rayuwarka. Ba dan tafi kowa ba, ko a unguwarsu ma ita ce bayan an tashi lissafin kyau, amma dai baka ganin kyan kowa sai ita. Shi yasa wai da aka tambayi waɗansu masana aka ce menene kyau, sai suka ce kyau shine so, abinda kake so yana da kyau, duk wanda baka so ko mun kyan shi baya da kyau. To saboda haka sai mutum ya kiyaye a daina gaggawa wajen ɗaukan mataki irin wannan. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa an yi sallan jama'a ne jam'i, sai aka ga kafan liman da ko kwalta ko cingam, wadda ba a san bayan ya yi alwala ba ne ya taka ko kan ya yi alwala. In kan ya yi alwala ya nuna cewa lam'a ne, akwai lam'a kenan a gun. Ya za a ga ta malam nan?
Sallah ta yi, sai dai a nuna wa liman kawai ya kankare wannan abin, saboda nan gaba idan za a yi sallah.
Ya wanke wurin ko ya sake alwala nan gaba idan za a yi sallah, amma dai waccan wadda aka yi ta baya ta yi. Wai magana idan mutum ya yi lam'a da sallah, ko kuna fahimtar idan yanzu nan gurin na zo na yi sallah da lam'a a jikina, sai ko bayan na gama sallah na gani sai na sake sallah? Haka kuke fahimta ko? Lokacin ta ya riga ya wuce, ya magana ta riga ta wuce, ba sai na sake ba, sai dai in kiyaye sallar gaba. Cewa sai an sake. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba,
Ma sake dawowa a kai wani lokaci.
mai tambaya ta gaba yake cewa yana sallan jam'i ne, aka yi ruku'u aka ɗago, sai yake wasu cewa an yayi ruku'un nan, to zai yi ruku'un ne a lokacin kan a tafi sujada ya bi liman ko kuwa za a bi ne a tafi haka?
Wannan waswasi baya zama abin nan, la ma yuribuka ila ma la yuribuka game da makaranta jiya. Tunda dai jama'a sun yi tare da jama'a yake ya ɗauka cewa yayi kawai, har sai lokacin da ya samu yakinin ban yi ba to sannan yayi. In ya samu yakinin bai yi ba kafin a je ƙarshen sallah, to da an je ƙarshen sallah an yi sallama sai ya tashi ci ko wata raka'ar kenan, tunda waccan raka'a ta riga ta fara, tunda ba ruku'i cikin ta, dan ruku'i rukuni ne cikin rukunan sallah, zai yi ilga'in raka'a ya kawo wata kenan. Na
To akar makalla, a wannan tambayar, idan ya tashi duk dama liman zai yi karatu ko kuma a asirce ake karatun Fatiha kawai, in ya tashi shi zai kawo karatu ko kawai in ya tashi zai ruku?
Zai ƙirga wannan raka'an ta huɗu ce ai, to ya kawo Fatiha ba sura.
Ko da ya yi a tsaye ruku'u ne kawai bai yi ba.
Yi yo ai tunda kai ruku'i raka'ar gaba ɗaya ta rushe, ba za ka zo ka yi ruku'i shi kaɗai ba, raka'a za ka sake sabuwa.
Wai zai yi bayani ko?
Tunda ya yi kare cikin sallarsa ba, musamman a ba adiya kansa, ai yana tare da liman, liman ya ɗauke masa. Sai dai wanda ya iya musu zai iya cewa da kai to ai wannan ƙarin da ya tashi wani raka'a bayan sallamar limamin, to sai ka tambaye shi tangardancin da ta faru yana cikin jam'i ne ta faru, ba adiya kansa ma kamar kamar.
Mai tambaya ta gaba yake cewa akwai wani hadisin da ke cewa la yaraddu al-qaddara illa du'a, wannan yana nuna addu'a yana abin nan.
Farko dai wannan hadisin ban san ingancinsa ba, kako ba zan iya shiga cikin ma'anarsa ba tunda ban san ingancinsa ba. Na'am.
Ina da mata fiye da ɗaya, kuma ɗaya daga cikin su za ce tana da
To. Ko kayan bukatun gida kawai a rufe.
ko man shafawa. Na kawo kowanne da ɗaya nata zai akwai rabi na ya ƙare. Ni na kawo akwai nasu ya ƙare, na kawo ya zan yi?
Tambayar wannan yana magana ne kan cewa yana da mace sama da ɗaya. To dai ya tashi kawo bukatun gida kamar sabulu, kamar man shafawa, duk yana so wane ya raba musu daidai wa daida. To ɗaya daga cikinsu tana da tanadi sosai ta yadda sai na sauran ya kare ita nata bai kare ba. To idan na sauran ya kare ita nata yana nan bai kare ba, idan ya tashi zai sake sowa sai ta ce ita ma sai an raba da ita. Shi kuma sai ya riga ganin kamar tun da nata bai kare ba ta bari sai ya kare mana. Mafi kyau shine ka raba da ita, shine adalci. Mafi kyau shine ka raba da ita, shine hakikanin adalci. Ci gaba malam. Ci gaba malam.
Mai tambaya ta a saurara jama'a, a saurara. Mai tambaya ta gaba yake cewa akramakallahu, Akwai wasu da suke rubuta takardu haka su rarraba cikin jama'a, wai kan cewa mai gadin harami ne ya mafarki annabi ya umarce shi da a yi wasu addu'a, mutane suna cikin kurakurai a gyara. Wai duk wanda ya samu wannan takarda sai ya shi ma farintin ya rarraba wa jama'a, in ba haka ba zai shiga wani, to wasu wai zai mutu, wasu ko ya shiga wani matsala da ba ita ce ba, in kai haka kuma ka fita wani.
Wannan duk ƙarya suke. Tun shekarar 1970 wani abu aka fara raba wannan takarda, aka sake dakatar da ita, aka zo 1982 83 aka rinka raba ta, aka sake dakatar da ita, aka zo kuma yanzu kuma ana sake raba ta. A ce wani ya zo da ya samu wannan takarda ya je ya ajiye a cikin drawer ɗinsa bai raba ba, ya mutu. Wani kuma da ya samu ya yi photostat ya rarraba, arzikinsa ya karu. Wani kuma da ya samu shi ma ya ajiye bai raba ba, ya samu tangarɗa, abu kaza ya faru. To tun 1986 tana nan a cikin fayil ɗina, kuma gani ban mutu ba, kuma ban buga ta na raba ba, tana nan a aji. Wannan ya nuna ƙarya ce kawai waɗansu makarita suka yi zindiƙai zo su kawo wani sako su ce wai daga annabi ke an yi mafarki da shi. Farko ku ɗauki ka'ida, ba a ɗaukar shari'ar musulunci daga mafarki. Duk wani wanda ya ce ya yi mafarki daga annabi, ya yi mafarki da kaza, ya yi mafarki da kaza, wannan maganganu ne marasa asali. Ba a ɗaukar hukuncin shari'a da ta hanyar mafarki. Mafarkin da yake zama gaske shine mafarkin annabawa, amma dukkan wani mutum da ya zo bayan annabawa mafarkinsa ba wahayi ba ne ba. Idan kai mafarki a cikin mafarki wani ya ce maka an sauke maka sallah daga guda biyar a yini sun koma huɗu ko sun koma uku, ko da ya ce shi annabi ne, ƙarya yake, ba annabin ba ne ba. Domin annabin baya tabbatar da abubuwa sai wanda ya tabbatar kafin mutuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko da wani gani a mafarki ce maka haka, to shedan ne. Kila ka ce ai annabi ya ce duk wanda ya mafarki da ni ni ya gani, domin shedan baya kama da ni. Sai a ce to ai ana maganan duk wanda ka gani a mafarkin ya zanto ya zo akan siffofin da annabi yake kansu na halitta da na ɗabi'a kafin ya mutu. In ka ga mutum a cikin mafarki cikin siffofin annabi irin wanda bayanin su zo cikin littattafan hadisi da sira cewa annabi tsakatsakiya ne, ba dogo ba ne ba, ba gajere ba ne ba, kaga wannan siffa ce ta halittarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam fari ne, amma farin fuskarsa yana karkata zuwa ga jajajaja. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ƙwayar ido mai baki, farin kuma fat sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi yana da karan hanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da cikakken wato ainihin gemu tare da saje gaba ɗaya a haɗe. To kaga irin siffofin da aka bayyana, annabi na da wushiriya, irin siffofin da aka bayyana na siffarsa sai ka kula da su. Dan in kaga mutum mafarki ya ce shi annabi ne, ga shin ya saka wannan siffofin? Sannan irin siffofin da annabi ke da shi na ɗabi'u, kasancewarsa jarumi, kasancewarsa mai kyauta ba marowaci ba, kasancewarsa mai kaza, duk wannan ka kula da su. In ka ga mutum a cikin mafarki ya cika wannan sharuɗan, to lallai annabi ka gani. Amma in ka ga mutum a cikin mafarki ya zo da rawaninsa, gemunsa a aske tas, ya ce shine annabi, to ƙarya yake yi, ba annabi ba ne ba. Annabi yana da cikakken gemu sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ga wani mutum wani dogo zankalele ya ce shine annabi, ko wani ɗan gajere kut kamar wada ya ce shine annabi, wannan duk ƙarya yake. Ba wani annabi nan, shaiɗan ne ka gani kan ta ƙarya. Ko ya zo ce ya yafe maka salloli daga guda biyar sun koma uku ko sun koma huɗu, wannan duk ba annabi ba ne, shaiɗan ka gani. Dan abin da annabi ya tabbatar wa duniya har ya mutu ana yi sallah biyar, duk wanda ya zo ya rage wani to bai zama annabin ba. Ko ka ga mutum marowaci da wata gwanda a hannunsa ko mangwaro ka ce ba ni, bayan ya ce shi annabi ne kuma ya hana ka, annabi ba marowaci ba ne, dan haka ƙarya yake, ba annabi ne. Wannan su ya kamata jama'a su kare. Wannan hadisai suna nan tabbatattu na ganin annabi a mafarki, kuma duk wanda ya gani shi ya gani. Amma gani kawai har kawai dan wani ya ce ni ne annabi sai ya gaskata, a'a, sai ya cika siffofin da annabi ke da su na halitta da kuma siffofin da yake da shi na ɗabi'unsa, halayya ta gari. Ina fata an fahimta. Eh, ba zai yiwu ba dama. Ai shi yasa nace in dai kaga ya baka wani abu sabanin abin da yake na shari'a, to ba annabi ba ne. Na'am. Cewa me? Kar ma ya ce ya ga annabi, ya tabbatar shaidan ya gani. Kuskure ne ya faɗa ya ce ya ga annabi. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wani ne ya musu fatawa wai cewa a ƙarshen ikama in aka ce Muhammadu Rasulullah wai an yi shirka a cikin bauta.
Abinda dai aka ce mutum ya kiyaye shine lokacin da mutum ke yin ikama, mai ikama ke ikama ko mai kiran sallah ke kiran sallah, za ka faɗi kwatankwacin abin da yake faɗa. Sai wajen hayya alal sala da hayya alal fala, a nan abin da za ka ce la haula wala quwwata illa billah, ko ana kiran sallah ko ana ikama. Mai ikama ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma mai saurare za ka ce Allahu akbar Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, kai ma zaka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma zaka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Hayya ala salati hayya ala fala, zaka ce la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Qad qamatis salah, kai ma zaka ce qad qamatis salah. Hadisin aqama Allahu wa adamaha da'ifi ne, ba aiki da shi. Zaka maimaita qad qamatis salah. So ɗaya ya faɗa zaka faɗa so ɗaya, so biyu ya faɗa zaka faɗa so. Allahu akbar Allahu akbar, zaka ce Allahu akbar Allahu akbar. Yaje la ilaha illallah, kai ma zaka ce la ilaha illallah. Kwatan kwatan abin da ya faɗa ba ragi ba ƙari, haka zaka faɗa. To kaga nan gurin sai nuna mana da dama zaka ji mutane suna kuskure. Idan mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ce wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuskure ne, ba shi aka ce ka faɗa ba. Zaka kwatan kwatan abin da yake faɗa shine kai ma zaka faɗa. Amma maganar in mutum ya ce Muhammadur Rasulullah ya yi shirka, wannan magana ce ta waɗansu firka daga cikin firkokin 'yan bida'a wanda suke gina abubuwan su akan jahilci. Su idan an zo tahiyya ba a faɗin Muhammadur Rasulullah, idan an zo kiran sallah ba a faɗin, wasu su ce kayi shirka in kai haka. To kaga su kalmar shahada su sun yarda da annabi, sun yarda da Allah ne, amma ba su yarda da manzon Allah ba. A nan gurin da sai su cire shi a cikin kalmar shahada. Wannan ko kuskure ne. Amma cewa Muhammad Rasulullah shin mahallinsa ne wajen wannan ikamar, wannan ba mahallinsa ba ne ba. Abinda mai ikama ya faɗa shine kaɗai zaka faɗa, babu ragi babu ƙari. Sai wajen hayya ala salahi ala fala zaka ce la hawla wala quwwata illa billah.
Mai tambaya ta gaba yake cewa akwai nassi ne da ya nuna ƙararra yin nafila bayan an kira sallar magariba?
Sosai. Hadisi cikin Muslim makuwa, ba hadisi ɗaya ba kuwa. Annabi ya tabbatar da sahabbai akai. Idan an yi kiran sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya ce sai ka ɗauka ma kamar magariba an yi an gama, saboda yawan masu yin nafila kafin a zo a tayar da ikama na sallar magariba. Kuma annabi ya faɗi haka a sunnarsa ta baki, ya ce sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, har sau uku. Sai kuma ya ce liman sha'a, ga wanda ya so. Saboda haka wannan nafila ce mai lada. Idan rana ta faɗi za ka iya yin sallar nafila kafin magariba raka'a biyu. Wannan mustahabi ne mutum yi. Hadisi ya tabbata cikin Muslim da sauran waɗansu littattafan hadisi. Imam Nawawi ya kawo hadisi cikin Riyadus Salihina. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa yana so malam ya bambanta masa tsakanin hadisi da sunna.
Hadisi da sunna duk abu ɗaya ne. Waɗannan ababe guda uku sukan zamanto mutaradifat: al-khabar, al-hadith, as-sunna. Idan aka ce al-hadith shine ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qawlan aw fi'lan aw taqriran aw wasfan khalqiyan aw khuluqiyan. Abinda duk aka dangantawa annabi na magana, a ce annabi ya ce kaza, ko na aiki a ce annabi ya aikata kaza, ko tabbatarwa a ce an yi kaza a gaban annabi bai hana ba, irin wannan shi ake cewa alhadith. To wani lokacin ko malamai sukan faɗi khabar ya zanto daidai yake da alhadith ta fuskar ma'ana. An gane ko? Wani lokacin su ce a'a, khabar shine maganganun sahabbai ko ayyukansu ko maganar annabi, amma hadis kuma yake banci maganar annabi kadai. Wannan dai ɗaya yake, ɗaya yana ɗaukan ma'anan ɗaya. Ja'a fil khabar ma'ana ya zo cikin hadisi kenan. Ja'a fil hadith shine kuma dai hadisi kenan. Hadisi shine maganar annabi ko aikinsa ko tabbatarwarsa, kamar dai da bayani ya gabata. As-sunna fa, ita ma as-sunna tana ɗaukan ma'anan hadisi, ta zanto mutaradifatul lil hadith, muradifatul lil hadith. Abinda hadisi ke nufi shi sunna ke nufi. Wani lokacin kuma sunna tana da ma'anoninta daban. Dan haka idan aka ce lafazin sunna kadai aka yi shiru, Yana da ma'anoni daban-daban. Ba ka iya bashi ma'ana guda ɗaya sai in ka lura da harshen da mai magana ya yi amfani da shi. Malaman da suke bayani akan kafar ƙungiyoyi a duniya a farko-farkon wato ƙarshen lokacin sahabbai, ƙungiyoyin da suka kafu, yawanci idan sun ce sunna suna nufin dukkan mutumin da yake kan wani tafarki da ba na shi'a ba. Nan suna so su ware shi'a daban, sunna daban. Shi'a masu wata aƙida daban, sabuwa, baƙuwa a cikin musulunci, wadda ta sabawa abin da annabi ke kai. Sunna kuma waɗanda suke kan abin da annabi ke. Malaman usulul fiqh kuma sukan faɗi sunna ya zanto suna nufin dukkan abin da yake ba wajibi ba, sai su ce aya kaza sunna ne. Me yake nufi da sunna ne? Abin da yake ba me ba, ba wajibi ba, wato kamar mustahabbi kenan. Kuma su kasa ta cewa akwai mustahabbi, akwai sunna muakkada wanda ke qaribun min alwajib. To kuma akwai lokacin da za a faɗi sunna ya zanto ana nufin tsantsar abin da annabi ya rayu a kai, ba wai abin da ke da na wajibin da na mustahabbin duk gaba ɗaya sai a sa masa suna mai sunna. Da haka idan na ce sunnar annabi ne kaza, kar ka ɗauka wannan abin ina nufin ba wajibi ba ne. Zai iya zama wajibi ne, zai iya zama ba wajibi ba, mustahabbi. Ma'ana dai wani abu da annabi yayi, ba ni da damar in ce masa wajibi ne ko ba wajibi ba ne ba, sai ina da dalilan da zan kafa hujja da su dan wajibcin ko mustahabbancin. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, me yake nufi da sunna sa nan gurin? Abin da ya rayu akai gaba ɗaya na aqida da na mu'amala da na shari'a shine me? Sunna, tafarkin rayuwarsa gaba ɗaya. Amma idan ka ce ana nufin alaikum bi sunnati, kana nufin annabi ya ce ku riƙe mustahabbi na, kenan bai umarni da wajibi ba? Ai ba zai yi ba, hankalin ka da kenan. Da kuma annabi yake cewa game da aure, kamar ragiba an sunnati falaysa min. Me yake nufi da nan gurin famar ragiba an sunnati falaysa min? Ai yana maganar akan tafarkin rayuwarsa gaba ɗaya. Dan haka dai lafazin sunna wani lokacin yana ɗaukan ma'anan hadisi daidai wa daida, wani lokacin ana nufin abin da wajib ba wajibi ba da shi, wani lokacin kuma idan an ce wani dan sunna ne, ma'ana wanda yake ba shi'a ba. A nan kucin wani lokacin har sufaye suna shiga cikin taron sunna. Idan ana magana akan shi'a kenan sai a ce wani shi'a ne, wani sunna ne. To da an ce fa sunna ana nufin wanda baya shi'anci. To idan ana son a tantance kuma sai a dawo cikin sunnar, sai a ga waye ya gaskatu, sun kalmar sunna ke gaskatuwa a kansa. To annan sai a ware Ahlus sunna wal jama'a, a ƙyale kuma yan bid'a. Shikenan.
Mai tambaya.